Ni kuma ina so ne sosai, ban iya rabuwa da shi. To da nan muka kama zama, ya aje ni, ya dinga nema na har na yi ciki. Na zo bayan na yi ciki, ya ban 30,000, wata 6 cikin, ya ban 30,000 in ziddo. Na ga da in zidda cikin nan, wurin zidda ciki zan iya mutuwa. Na riƙe kuɗin, ya tsere ya tahiya ta ya bani, ya neme ni. Amma yanzu tun da ya ɓullo man da wannan magana, shi da kai ne ma ya buɗe baki ya ce a'a, wannan magana babu ta, ai ga lokacin da muna kwana wuri guda. To yanzu da ya ɓullo da magana zai aure ni, sai muka raba wurin kwana. Gaskiya halin yanzu yadda nake jin rayuwata ba ɗaya take ba ga yadda nake ji da ina da aure ko kuma ina gaban uwayena. Don rayuwar da nake ji yanzu, abin da na fuskanta da zamana cikin irin wannan rayuwar, saɓo ne na yi shi har ƙara mutuwata da zamana cikin irin wannan rayuwa. Haka ne.
Masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu za mu tattauna da ta baiwa Allah wadda za mu so mu fara ji daga bakin ta. Mi sunanki?
Sunana na ainihi gaskiya Balkisu nake.
Daga yana ke asali yana ce?
Asali na 'yan Nijar ce.
A shekarun ki nawa?
Na kai 25 yanzu.
'Ya'yan ki nawa?
Huɗu.
A kin taɓa yin aure? A wacce jiha kin kai aure?
Zamfara.
A asalin ki 'yan Nijar. Hausawa sun ka ce matan mutum kabari ne. A duk inda matarka take dole sai ka je can ka auro ta. Ya an kai kun ka haɗu da mijinki na harko? Kina ma dai harkon 'yar shekara nawa kin kai aure?
20 ba biyu.
Kin kai aure. A kina shekara 18 kenan ya. Mijinki yanzu auren ki nawa?
Aure na biyu.
Mijinki na farko a ina kun ka haɗu shi ya?
Wani ƙauye ana kira na Ƙoƙiya.
A wacce ƙasa ko jiha?
Zamfara.
Me ya kawo ki a jihar Zamfara ke da 'yan Nijar?
Kakata da ta haihi mahaifiyata ita ke 'yar Godal, ainihi Ƙoƙiya.
A nan kun ka haɗu da shi ya? Shi ɗan ina ne?
Shi ɗan Ƙoƙiya ne.
'Ya'yan ku nawa da shi ya?
Guda biyu.
A su daga nan shi fa mijinki na biyu?
Shi ma nan yake Ƙoƙiya.
Bayan kun rabu da shi, to baki koma can ƙasar Nijar ba ne, nan kin ka zauna Ƙoƙiya har kun ka bayan kin yadda kin ƙare sannan kun ka haɗu?
Na koma Nijar don ina ra'ayin zama nan ne, na dawo inda kakata.
To me ya raba ku da mijinki na farko?
Abin da ya raba ni da shi gaskiya to hali na dai ne, tunda ko da yawan ke ni ke mata ta tara.
Tara.
Bai iya zama da mata.
Kenan in na fahimce ki yana ɗabi'a aure saki. A mijinki na biyu me ya raba ki da shi ya?
Abin da ya raba ni da shi, ya aure ni matsayin na biyo shi cikon kuɗin sadaki 15,000, bai bani ba, sannan na haihu bai yi man komi ba, haƙina na haihuwa. Shine dalilin ya sa ni kawai na ce auren nan.
To bayan mace ta taso tana budurwa, wai tana lokacin da an haife ta uwayenta an riƙe da ita, bayan ta aure zai kasance mijinta shi ya ɗauke da ita. A lokacin da ta rabu da mijinta, to yawanci mafi yawan zaurawa a ƙasar Hausa sukan shiga cikin wani garari na rayuwa. Ke wani iri kin ka fuskanta?
Rayuwar da na fuskanta, na koma gida. Da na koma gida, lalle gaskiya na yi aure wani gari ana ce mai Ƙungurmi. To an yi gudun hijira, na koma gida.
To mamata ta kama azaman tallar kaya. Na yi zama, na yi zama wata 4, na so in dawo, ta hana ni. Ni kuma na bada mata kaya bashi, ba an su kuɗi ba, ta bige ni, na tsere keke na tahowata. Da na zo inda shi mijin nan na isko ya hasala, har ya rubuta min takarda ya ajiye min. Shi ne dalilin mutuwar aure na da shi.
To bayan
Ni kuma shi ne yasa ban son zama inda take yanzu ma da na zauna talla za ta kama azaman. Shi ne kawai, ni ba shi ne gabana ba yin talla. Shi ne dalilin dama da yasa ban son zama wurin ta ne.
A wurinta. To bayan kin rabu da mijinki kuma shi mahaifinki fa?
Yana nan.
Yana nan a raye. To shi lokacin da ga ana fuskantar matsala tsakaninki da mahaifiyarki da rabuwar, to bai yi ƙoƙarin cewa ya kira wuri ne ya riƙe ki ba?
Bai iya mata magana.
Kuma suna tare da shi ya. To bayan kin rabu da mijinki kuma kun rabu da innaki, me kin ka fuskanta bayan kin rabu da suwa?
Wahala.
Wacce irin wahala?
Gidan bariki.
Kamar yi mana gwari-gwari, ya kin ka fara abun?
Na wahala sosai mana, tunda maza haka irin suna yawan yaudara da za su aure ni, ni kuma sai in biye masu, in biye ra'ayin rayuwarsu. Na yarda, na amince auren za a yi. To ni kuma da yake shine gabana, duk abin da suka ce zan iya bin su da haka.
Kamar wani irin abu ne in sun ka ce kina so ki masu ki kamar su?
Kamar wanda ya ajiye ni, ya nuna zai aure na. Sai ya zo, ni ina ƙoƙarin ya zo mu je Nijar can inda uwayena ya gabatar da kai ne a ɗaura ma aure da shi. To shi ne bai zuwa, ni kuma ina so ne sosai, ban iya rabuwa da shi. To da nan muka kama zama, ya ajiye ni, ya dinga nema na har na yi ciki. Na zo bayan na yi ciki ya ban 30,000, wata 6 cikin ya ban 30,000 in ziddo. Na ga da in zidda cikin nan, wurin zidda ciki zan iya mutuwa. Na riƙe kuɗin, ya tsere ya tahiya ta ya banni. Sai bayan na kira mahaifiyata ta waya, nake gaya mata halin da nake ciki. Ina zuwa Jibiya duk bayan sati 2 Lahadi sai na cin mata. Ta bakan abincin da zan ci da kuɗi in zo. Na haihu Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi na cin mata Jibiya. Ta ce in dawo na ha in yi 40, na ce mata ban dawowa, sai dai in bi ta mai Nijar. Muka zo can Nijar, bayan na yi kwana 10 da zuwa can. Muka dawo nan Gusau da ni da ƙaunar mahaifiyata wurin neman shi wancan wanda ya man cikin. Ba a samu gani na ba, sai na ba su shawarar cewa kuɗin da za mu kashewa na buɗatai a yi amfani da su a ma yarinyar nan suna kayan Allah ya sa mu dace da gani nan. Muka koma gida, aka yi ma yarinyar nan suna. To bayan an mata suna sai na dawo nan nema nai ga bayanin da suka mai, idan na gane shi zan iya sa a kama shi. To sai ne ta zama, ne ta zama, ban gane shi ba. Sai nan ga azumin ga Allah haɗa ni da shi kuma na sa aka kama shi santara.
An baya ga shi wannan mutum, ko akwai wasu maza wanda a kin ka haɗu da su a bariki ɗin kafin shiya?
Shi ne na farko farkon farkon bariki na da shi. Kuma baya gare shi sai wannan Jamilun da nake tare da shi. Ba ni yawo, ba ni zuwa ko ina, sana'ata nake yi. Ba ruwana da hulɗar da wani ke yi ko wata. Iyakata in na riƙe mutum guda, na riƙe shi kenan. Ban yi zama tare da wani ba balle mai faɗa mu rabu. A'a, wanda nake so ina so ne tsakani da Allah ne.
To idan yawanci kamar da kika faɗa a bariki, a kamar idan ka haɗu da mace a wadda ƙila haka so ka aura, za a ɗan rinka wasu abubuwa kafin aure. To har yanzu kuna wannan abin da shi wannan Jamilu ɗin?
Jamilu yana kwana gidansu.
Ni kuma ina kwana gidan su Gwaggo na inda kuka je kuka same mu ranar nan nake kwana, nan nake sana'ata, komi da komi nawa yana gida. Sai dai in na so gani na ne ko na so irin haka dai in ɗan yar barazana ta zan iya tura ma yaro ya ban kuɗin abinci ko kuma in aika kira ne ya zo ya bani.
Kamar wacce irin barazana?
Kamar irin haka dai ya san ina sana'a, ba wai rasa kuɗin da zan cin abinci ne ba. To ina iya nuna ya ban kuɗi in sai abinci.
Abin da nika nuhi shi tsakaninki da Jamilu, shin shi ma yana neman ki yanzu ko bai neman ki?
A'a, yanzu Jamilu baya nema na. Ni ina so ne don ya aure ni.
Eh?
Ina so ne don ya aure ni. Dan shi ma ya zo gidanmu sanadiyar auren nan.
To ya rayuwa takan kasance a zaman bariki yanzu wanda kuka yi yanzu haka?
Kamar wanda muka yi tun can lokacin baya?
Eh.
Ah, da muka yi, yanzu kuma in har auren ya yiwu, kaga muna iya roƙon Allah ya yahe mana kurakuranmu tsakanina da shi. Tunda wannan ba laihin kowa ba ne, laihinmu ne da Ubangijinmu. Kuma Allah gafurur rahimu ne.
Haka ne. To ya magana abin da ya shahi watan ki nawa da haihuwa waccan ɗaya ko shekara nawa ta ƙarshe?
Shekara 2.
A yanzu kin yayi ta koya?
Ta shekara 1 da wata 7 na yayi ta. Watan ta 2 da yayi sai ranar maulidin gana ƙasa da aka yi. Ra Asabar kenan. Ran Juma'a aka yi na tashar Rawayya, to ranar ta rasu. Masassara ta kama ta ta kwana 3, jini ta baka ta hanci. Sai ta rasu, na dawo daga wurin an su mata magani.
Allah ya ji kanta da rahama.
Amin dan girman Annabi.
To yanzu tun da kin kwashe wurin shekaru 2 ba tare da miji ba, ya kika jin rayuwa tun da kina da ƙananan shekaru?
Ba daɗi. Gaskiya ban jin daɗin rayuwata kamar lokacin ina da aure. Don ina da aure duk abin da nake so shi nake yi kuma ɗakina. Daga ni sai mijina, amma yanzu babu aure, wani abun sai an yi man, tana iya yiwuwa ma in nuna ina son wani abu sai an yi man wulakanci ko in hito in haɗu da wulakancin ma'aikata, kaga ba jin daɗin rayuwa.
Duk macen da ta kai kamar wasu shekaru haka, musamman a ta hito a bariki, to za ta rinka fuskantar wasu ƙalubalayya, musamman wadda za a ce ƙila ta taɓa aure ma ta hito, wadda kaga dole ta riga ta taɓa aure, ta riga ta san ɗa namiji, to an san irin ta idanunta buɗe suke. To musamman ta kasance ƙila a bariki, za ta fuskanci ƙalubale da yawa ga mutane na abin da ya shahi ƙila neman ta ta hanyar banza da mutane za su rinƙa yi ba iyaka. Ke gare ki, ko kina fuskantar irin waɗannan matsaloli yanzu?
Ai komi shi ke ba da kai ne, mace ma ita ke ba da kanta. Ba namijin bariki ba. Ko da auren ka namiji yake yi, sai in ka yarda ake wannan abu. In baka yarda ba da abin da yake ji dole ya haƙuri. Balle abin da za a yi a baka kuɗin da ba su kai suka kawo ba, kuɗin da ba su da albarka, nan take ma sun ƙare. Ni gaskiya ko da an yi ma hakan ban zuwa. Ni da gaskiya nake abuna, kuma in na nuna ina son mutum gaskiya ina so ne bakin gaskiya ta. Sai dai in ya yaudare ni ne ɗai, in na gano haka zan iya warewa ta kawai.
Ya aka yaudare ki?
Kamar irin haka mutum ya zo ya ci tahiya da ni, zai iya nuna aure na zai yi, bai iya cutatar da ni. Ƙarshe sai wani abu ya same ni wanda ba na alheri ba ya guje ni.
Kamar yaya?
Kamar dai ai kaga abubuwa na faruwa. Kamar bayanin da na maka na farko.
Yawanci a ire-iren mata da ka hito bariki, babbar yaudara ga wurinsu shine a mutum zai hito ya ce yana son su, bayan yana son su Da sunan aure, amma sai an zo ana ta irin dai kwanciya irin haka da sauransu tare da wanda aka yi tunanin za a aura, a sai ya nuna cewa shi ba bai iya auren macen irin ta na kane.
Eh, tana iya faruwa haka. Da ya zo, akwai mazan da ke zuwa suna iya neman mace, da sun zo neman ta da sunan aure, daga sun neme ta su guda sai aure ya lalace. Suna iya cewa tun da sun riga sun santa, aure sun hasa.
To ke kamar irin miji, namiji nawa ya taɓa kiran haka?
A'a, ni gaskiya in baya ga wannan wanda na haihe ɗiya da shi, ban taɓa fuskantar namijin da ya ma haka ba, sai wannan Jamilun da nake tare da shi. Kuma ni na shaida har ga Allah, in bai suna da aure bai bi na garinmu har yayi bayani.
To ke kina ganin cewa shi wanga Jamilun ki ba shi kanki kafin ya aure ki, kina ganin cewa yadda wacce irin yadda ce a gare ki kike da ita a zuciyarki wadda zaki iya mai haka?
Gaskiya ga lokacin na yarda su da yawa tare da shi ya neme ni, amma yanzu tun da ya bullo man da wannan magana, shi da kai ne ma ya buɗe baki ce a wannan magana babu ta. Ai ga lokacin da muna kwana wuri guda. To yanzu da ya bullo da magana zai aure ni, sai muka raba wurin kwana. Shi yana kwana can gidansu ne, yana kwana nan gidansu gwaggo.
To can da ya ce zai aure ki, can harko da ya ce zai, wai bai ce zai aure ki ba, me yasa kin ka aminta da shi ya?
Kawai haka, abin da nake tunani ya taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako. Wanda yan man ciki ya gudu ya bani, shi kuma ya zo ya riƙa ni ya kai ni gidansu. Ta sanadiyya ta aka koro shi da gidansu, wata na 6 bai zuwa gidansu. Ni kuma sanadiyar wannan abun ba abin da zai iya cewa in mashi in kasa yi mashi.
To ke kina ganin cewa a duk namijin kirki yana iya baro iyaye ne ya zo ga mace ko da mata ta ce ita bi?
A'a, ga lokacin da abin ya faru, ya yi hankurin taya ne zai sa wani ya je ya taka mashi su shirya da uwaye ne. To sai duk da ya je kawai dai haka nan, da ya zo ɗaki ne ma ya kwanta a isku an kulle mai ɗaki. Ya zo wurin canza kaya sun kwashe mai kaya sun mai da su can. In ya magana a bashi ba a bashi. Da nan dai sana Allah sana ma'aiki har muka samu dai da mutane ne da mutane na muka yi iya bakin ƙoƙarin muka ciwo kan mahaifana suka shirya bara rasalla ƙarama.
Yanzu yaushe yake kuke tunanin zai aure ki?
To insha Allah rabbi dai muna magana, amma tun da mun yi wanga zama da shi ya neme ni, sai na zo na zauna gidanmu. In muka kai ƙarshe da shi, zan yi zaman bara'a wata 3 da kwana 10. Sannan Allah Ubangiji ya hukunci ni mata ta ce ga yadda na ɗauka ga rayuwata zan iya aure ne, kuma har yau har gobe shi nake so. In ka ga Allah dai bai yi auren nan ba, to lalle Allah dai ne bai yi shi ba.
A shi Jamilu ne ya taɓa aure?
Jamilu bai taɓa aure ba.
Kima shekaru na suka yi kamar nawa?
To wallahi ban san ko shekara ta nawa ba.
Ya kin kun zo wurin 'yan sanda har da shi Jamilun. Me yadda dalilin zuwan kurin 'yan sanda kwana biyu?
Dalilin mu zuwa wurin 'yan sanda, Sa'adiyya. Ni na ɗauki Sa'adiyya ne tun bara can, tun da an kusa shekara 2. Na je da ita gidanmu, ta baro ni cikin gidan. Sannan suka zo suka mata rakiya, sun yi magana da ita ta zauna wurin wani da kali, in na wuce ta dawo. Da na wuce ta dawo, suka neme ta su biyu.
Da shi da
Da Jamilu da Bashari. Suka neme ta su biyu. Na zo sai na haɗu da ita wansu ahiya da aka gaya mani, sai na haɗu da ita wansu ahiya, na yi ƙoƙarin rigima da ita, kuma muka rigima har aka gwabce man hannu.
Kanta wannan ta wuce. Tun da wannan lokaci Sa'adiya ba mu kwana 2 da ita ko 3 ba mai rigima ba da ita har yanzu. To shine tun lokacin ba ta yi ciki ba, sai yanzu ta yi ciki. Lalle ta tabbatar ma 'yan sanda ga wanda ya mata ciki, Aminu. Sun tura ta neman Aminu. Aminu da ya ji labarin ta taho sai ya tsere, bai bari ta gane shi ba. Kullum sai dai su zo ta ce ta ga shi ya bata 500, ya ce zai neme ta ga 3000, waye waye. To bata samu damar gani ne ba. Ta zo ta ce Jamilu ne ya mata ciki da aboki na Bashari. Sai ni da na kai ta gidanmu na haɗa ta da su.
Shi Jamilu ɗin ya taɓa amfani da ita?
To wallahi ko ya yi amfani da ita ba tare da na sani ba, amma yadda ta ce lalle ya neme ta su guda.
Ita
Har ta yi kuka ko ya ɗau ₦100 ya bata ta hau mashin, aboki na Bashari ya bata 500. Amma ni ban sani ba, ba gaban ido na aka yi ba. Ko da aka yi ni ba ni unguwan ma. Na isko leman ruwa haka, ta nan na gane. Sai ya tura Bashari, ya tura Jamilu ya sauto. Sai na zo na samu Bashari, shine yake cewa zai gaya min wata magana, amma dan Allah in ruha mai asiri, gada in ce ni na faɗa mai. Sun ce ya faɗa min, ban haɗi. Sai yake gaya mani Jamilu ya nemi wannan yarinya, ya ce ya zo nan bakin gida ya tsare, in na zo ya nuna mashi, ya nuna man bai nan, yana can bakin titi sayan wani abu, ya ja ni mai can. Kan da mu dawo sun hita sun tahiya su da shi da Sa'adiyya. To shi ne bayan ya zo sai nake nuna mashi rayuwata ta ɓaci. Shi Jamilu, sai nake gaya mashi abin da ke faruwa, don ni ban ɓoye komi ba. Shi ne sai nake tuhuma ta da wannan magana. Sai ya kama rantsuwa, ai ba haka nan ba, bai neme ta ba, waye waye. Na zo sai wani swahiya da swahiya na same ta, muka yi ta rigima da ni da ita. To bakin nan da wulakancin da aka yi man bakin tasha, yana kallo gaban ido ne, bai yi magana ba, bai ce komi ba. Sai bayan an gama ya zo ya same ni ya ce ai ya man magana kada in yi mata magana. Ni kuma da ban jin magana tai, sai da na zo na yi mata magana. Yanzu gashi abin da ke faruwa kaina.
A walakanci miyan kamar ke bakin tasha?
Ita ta zo ta nuna cewa ba 'yar iska ba ce ita, na mata sharri, ita 'yar gudun hijira ce, bara take zuwa, ba neman maza ya kawo ta ba. Shine 'yan union kawai sai suka nuna sharri ne na mata. Suka zo da yana goye gabana, wanga ya bugan, wanga ya bugan, suka turo ni ga mota tana tahiya. Sai Allah Ubangiji ya sa ni na nan, sai ya ja keke ni wani wanda ake ce mataɓa ya jawo ni ya kai da ni bakin gate, yana zagi na har ya gwabci man hannu. To da bakin nan aka raba mu tahiya ta, sai na asibiti na basu nan wurin tasha.
Wannan rayuwa rayuwa ce mai ƙalubale babba, ba ga 'ya mace ba ko ga ɗa namiji. A halin yanzu ya kike jin rayuwarki?
Gaskiya halin yanzu yadda nake jin rayuwata ba ɗaya take ba ga yadda nake ji da ina da aure ko kuma ina gaban uwayena. Don rayuwar da nake ji yanzu, abin da na fuskanta da zama na cikin irin wannan rayuwar, saɓo ne na yi shi har ƙara mutuwata da zamana cikin irin wannan rayuwa. Haka.
Ya kin kun zo wurin 'yan sanda har da shi Jamilun. Me yadda dalilin zuwan wurin 'yan sanda kwana 2?
Dalilin mu zuwa wurin 'yan sanda, Sa'adiyya. Ni na ɗauki Sa'adiyya ne tun bara can, tun da an kusa shekara 2. Na je da ita gidanmu, ta baro ni cikin gidan. Sannan suka zo suka mata rakiya, sun yi magana da ita ta zauna wurin wani da kali, in na wuce ta dawo. Da na wuce ta dawo, suka neme ta su biyu.
Da shi dawa dawa?
Da Jamilu da Bashari. Suka neme ta su biyu. Na zo sai na haɗu da ita wansu ahiya da aka gaya mani, sai na haɗu da ita wansu ahiya.
Na yi ƙoƙarin rigima da ita, kuma muka yi rigima har aka gwabce man hannu kanta. Wannan ta wuce. Tun da wannan lokaci Sa'adiya ba mu kwana 2 da ita ko 3 ba mu yi rigima ba da ita har yanzu. To shine tun lokacin ba ta yi ciki ba, sai yanzu ta yi ciki. Lalle ta tabbatar ma 'yan sanda ga wanda ya mata ciki, Aminu. Sun tura ta neman Aminu. Aminu da ya ji labarin ta taho sai ya tsere, bai bari ta gane shi ba. Kullum sai dai ta zo ta ce ta ga shi ya ba ta 500, ya ce zai neme ta ga 3,000, waye waye. To bata samu damar gani ne ba. Ta zo ta ce Jamilu ne ya mata ciki da aboki na Bashari. Sai ni da na kai ta gidanmu na haɗa ta da su. Ke gani dan ba rayuwa ba ce mai kyau.
Yanzu tun da kin fuskanci wannan ƙalubale, wani kira za ki ga sauran mata matasa masu tasowa yanzu na akan musamman kin ga ke akwai abubuwa da sun ka jiyo hake cikin wannan matsalolin? Na farko dai a rashin yi ma iyaye biyayya, musamman ita mahaifiya. Na biyu kuma rashin hankuri, ko in ce kaddara ta rayuwa, tunda mijinki kamar da kinka ce a kin rabu da shi ne saboda kila aure sake da kai na farko. Shi kuma na biyu a kan wata matsala can ne wadda ita kanta ana iya hankuri da ita. To wani kira zaki ga su sauran mata wanda ka taso yanzu na cewa waɗannan matsalolin ka fuskanta sai ƙoƙarin ganin cewa sun kauce masu?
To, ni dai shawara ta guda ce. Kowace mace dai ta samu tana gidan mijinta, ta zauna ta yi haƙuri da duk abin da za ta gani ga rayuwarta ko tsakaninta da miji, ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani, ta yi haƙuri da duk larurar da take ji. Mu kuma da ke cikin wannan rayuwar, ita da ke can gidan mijinta ta taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya raba mu da wannan rayuwa.
Muna godiya.